Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin labaran namu na yau Asabar 23 ga watan Zulhijja, hijira tana da shekara 1445, wadda ta yi daidai da 29 ga watan Yuni shekara ta 2024. Musoma labarin namu da wannan labari mara daɗi na rasuwar tsohon shugaban rundunar sojojin Nijar, Kanal mai ritaya Mamman Korau. Allah ya mishi cikawa a ranar jiya Juma'a, inda a yau da safe ne aka yi zana'izarsa a ƙarƙashin jagorancin ministan tsaron ƙasa General Salifu Modi, tare da rakiyar mambobin gwamnati da na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Shi dai Colonel mai ritaya Mamman Korau ya riƙe mukamin shugaban rundunar sojoji a shekara ta 1993 zuwa shekara ta 1995. A yau 'yan uwa da amina arziki sun taru domin yi masa rakiya a gidansa na gaskiya, tare da fatan Allah ya yi masa rahama da sauran musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya ji kansu, mu kuma da muka yi saura Allah ya cika mu da imani, amin. Ministan sadarwa Said Muhammad Raliu tare da tawagarsa ya samu dawowa nan gida Nijar daga bulagunan da ya kai shi ƙasar Mali, inda suka gana da shugaban ƙasar Mali Assimi Goita akan zancen wayoyin zamani na sadarwa. Biyo bayan taron da aka yi makamancin wannan a nan Nijar, inda a tsawon mako ɗaya aka bashe kolin amfanin waɗannan sabbin husawo'in zamani na sadarwa. Shi yasa ƙasar Mali ta yi ma ƙasar Nijar gayyata ta musamman. Ƙungiyar mata masu gwagwarmaya domin bunƙasa tattalin arziki a yankin Sahel mai suna Anfes sun gudanar da wani taron su a yau ɗin nan domin wayar da kan mata da kuma nuna goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa da IAS. Ga ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin matan.
Gurinmu shine mu wayar ma 'yan uwanmu mata kanunsu da yaran matasa da barin zaman naɗe hannu, mu koma ga ayyukanmu na da domin tattalin arzikinmu. Ayyukanmu na da shine da wanda muka sani na noma da kiwo, domin tallafin ci gaban bunƙasa na tattalin arzikin ƙasanmu. Don haka ƙungiyar tamu tana da gurin samar ma mata da hilaye na noma domin gamawa da yunwa da talauci da ya muna katutu a cikin ƙasashen namu. Domin in mace ta tashi, ƙasa za ta, mace in ta tashi, ƙasa za ta. Muna miƙa safifiyar gaisuwanmu ga minista na kasuwanci da yake ƙoƙarin shi, yake tsayin daka ganin wannan tsadar rayuwar da muke ciki, musamman na cimaka, na ya ga ya warware da shi. A yanzu masha Allah tun yanzu an fara cimaka da muka ga ta yi tsada. A yanzu mun gani da alhamdulillah ya fara sabkowa. Muna fatan ci gaban haka nan kuma. Muna fatan ci gaban domin haka mu tsaya tsayin daka mu ma mata mu shiga cikin tsare-tsaren nan. Kan mu zamna mu ce mu naɗe hannuwa mu ba mu ruwan mu mata kamar yadda aka saba mata ba su ƙware da shiga cikin harakokin na tallafin ƙasa. Kenan ya kamata yanzu mu sani da mu ma ya kamata mu tsaya tsayin daka domin mu ga ci gaba ƙasanmu. Ina fatan Allah ya kai Niger gaba, ya kai IAS gaba, ya kai CNS gaba, haka kuma ƙungiyar tamu ta Anfes Allah ya kai mu gaba.
Sai misa a jihar Damagaram, inda aka gudanar da taron ƙasa na malamai a kusa da ke cikin departamentin Damagaram ta Kaya, wanda ya haɗa malamai magadan annaba na gida da na waje. Gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo shine ya jagoranci taron. Usma'il Usman da Alhabu sun aiko mana da rahoto daga Damagaram.
Bayan ya samu gagarumin tarye daga kantoma na Damagaram ta ɗaya, Kaftan Adamu Bawa, mai girma gwamnan jihar Damagaram da tawagar da take ruwa mashi baya Daga isarsu nan garin na Kusa, sun kai ziyara ta ban girma zuwa ga Sayyida Hafsa Sheikh Ibrahim Inyasa, wadda ita ce ta shirya wannan addu'a ta shekara-shekara, wanda a nan an ma mai girma gwamnan jihar Damagaram bayanin dalilin addu'a ta shekara-shekara daga ɗaya daga cikin iyalan Sheikh Abdulrazak, wanda ya yi bayani kamar haka.
Wannan gwamnati ta nuna mana ƙauna, ta kuma sa idanta a cikinmu da taimakon yadda baƙinmu za su zo. Kamar yadda dama Halifa ya umarci almajiran shehi duk inda suke su yi addu'a Allah ba mu zaman lafiya. Su yi addu'a duk wanda yake da mugun hannu da zai saka hannunsa cikin garin Nijar ya ɓata mata gari, Allah ya yi mana maganinsa.
Daga nata waje, Sayyida Hafsata Sheikh Ibrahim Inyasa ta kai godiyarta ga magabata na wannan ƙasa.
Muna yi wa gwamnati godiya da wannan tsayawa da ya mana, kuma mun ji daɗi sosai. Abin da suke nufi da ƙasarmu da alkhairi, Allah iya musu. Wannan addu'ar wajibi ne mu yi shi tunda muna tare da su. Allah saka musu da alheri.
Daga nashi waje, mai girma gwamnan jihar Damagaram, Colonel Isu Labo, ya kai godiyar shi da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisa na sojoji domin ceton ƙasa, Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, da firaminista na ƙasarmu Ali Muhammad Lamine Zeine.
Wannan taro ya zama taro na shekara zuwa shekara. Allah Ubangiji da yardar shi ya sa bana ya nuhace mu da mu kan kanmu mu halar wanga taro. Sai mu ce Ubangiji Allah, yadda ya nuhace ku da wagga niyya ta alheri ta yin wagga ibada domin a roƙe shi bisa al'amura wanda ke namu na rayuwa yau da gobe, sai mu ce Allah saka muku da alheri. Jama'a musulmai, muna tambaya ku a sunan shugaban ƙasa da firayim ministan shi a taimaka mana da addu'a.
Bayan an yi sallah ta isha'i, daga nan kuma aka yi karatu na Alƙur'ani, inda a nan aka ma wannan ƙasa tamu addu'a da fatan Allah mai kowa mai komi ya sabko kwanciyar hankali da sabon arziki, wannan damuna tamu ta zamanto damuna mai albarka, kuma Allah ya ji kan jami'an tsaronmu wanda suka rigaye mu gidan gaskiya. Daga Halifa Ali Sise.
Matan ƙungiyar ƙarfafa danƙon zumunci mai sunan Yanza Dabu ta jihar Dosso sun gudanar da wani zama na karatun Alkur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i na Allah ya kare Nijar, ya ba ta kwanciyar hankali da zaman lahiya mai ɗorewa. Daga Dosso, abokan aikinmu Umar Bube da Harisu Garba sun aiko mana da wannan rahoto.
Wannan haɗuwa da an kai yau a babban masallacin Juma'a na birnin Dosso don karatun Kur'ani mai tsarki da kuma Fatiha na roƙon Allah mai kowa mai komi ya sabkar da kwanciyar hankali a cikin ƙasar tamu ta Nijar, ƙungiya ta ƙarfafa damƙon zumunci da ake kira da Nyeze Dabu ta nan birnin Dosso ce ta tsara shi ƙarƙashin jagorancin kantoma ta gundumar Dosso, Madam Usaini Umma Tambari, inda bayan karatu na huɗuba wadda limami na babban masallacin Juma'a na birnin Dosso, cewa da Sheikh Ibrahim Marafa, ya yi bisa Surat Maryam, wadda ke bayani bisa dukkanin nauyi da ya rataya kan mata, musamman ma bisa tarbiyyantar da yara, wanda ya kasance gimshiki na gina ƙasa da kuma yalwa a cikin ƙasa.
Manufan hutar ga namu da muka yi, mun ga kullum maza ne ake kira su zo masallaci, su zo su roka Allah. Mu kuma mun ce mu mata, mu kusan bisa 100, mu kusan 52 na. Muka ce dami mu mata ba mu hita, mu zo mu ma mu zo mu roki Allah, tunda mu ma cikinmu akwai malumai, akwai almajirai, akwai kowa da kowa dai akwai su cikin mata. Shi yasa yau muka ce mata su hita da hihi su zo mu roki Allah, mu kai kukanmu wurin Allah. Allah shi ne adda magani. Allah ya magance muna wannan abun da muke tsoro, Allah ya kawo muna maganin shi. Wanga abu da ya zo cikin kasanmu da ba mu sani ba, tashin hankali, Allah ka sa muna ruwan sanyi ciki. Allah ya sa kasan ga namu da muke so, da muke buƙata. Ya Allahu, ya Rabbi, ya Hayyu, ya Kayyum, kai Allah, kai da kai samainin bakwai, kai yi kasa, kai yi gabas, kai yamma, kai yi arewa, kai yi gusum. Allah, ga kai muka dogara. Mu ban mu da kowa, ban mu da karhi sai kai. Wallahi ga Allah muka dogara. Shi yasa muka zo nan muke roƙon Allah ya karba muna du'awunmu, Allah ya karba muna Kur'anin ga da an ka karanta, Allah ya sa ya tai sama wurin shi, wurin al'arshin shi, don ya kawo muna maganin waɗannan mutanen da suke sa muna tashin hankali.
Kuma muna roƙon duk mata wanda sun ka zo, wanda ba su zo ba, don Allah da Annabi, kowane in yayi sallah a cikin ɗakin ta ya roka muna Allah ya kawo muna ruwan sanyi cikin wanga hitina. Allah ya sa duk roƙon da aka yi Allah ya karɓe shi. Tun da shi Allah shi ne adda magani. Allah kai ka yi ayoyinka, kai ka ce a roke ka, muna roƙonka don girmanka Allah, don saboda gobe kiyama kai za ka muna isabi. Allah ka sa ka san mu namu, ka sa ga namu, manyanmu, sojawanmu, ɗiyanmu, ƙannanmu, duka Nijar Allah ya sa ya kwana lahiya, ya tashi lahiya. Wanga abu da ya zo ya zama kamar iska ne ga ya zo a Nijar.
An yi amfani da wannan dama inda an ka roƙi Allah mai kowa mai komi ya rahamsar da dukkanin jami'an namu wanda sun ka faɗi fagen daga. Sannan an roƙi Allah mai kowa mai komi ya saukar da kwanciyar hankali a cikin ƙasar tamu ta Nijar da kuma damana mai albarka.
Jirgin ƙarshe na kamfanin Baba Makka ya samu isowa nan gida Nijar ɗazu-ɗazun nan, wanda yake ɗauke da alhazan da suka sabke farali a bana. Wasu daga cikin alhazan sun bayyana mana farin cikinsu.
Oui, alhamdulillah, hajji ya ƙare, mun fara shi lahiya kuma mun ƙare shi lahiya. Kuma yanzu wannan da ka gani yau 29 ga watan 6 shine alhazanmu na ƙarshe na hajji 2024. Muna da mutum 13 yanzu nan zuwa 18 insha Allah za su sauko cikin escale. Yanzu mu mun ka biyo daga a Jadda, Addis, Addis Niamey, mu 76 ne muka zo yanzu. Akwai mutum 13 su ko ta escale suka biyo yanzu 18 insha Allah na yau 29 ga watan 6 2024 suna zakwa, su ne pèlerin kinmu na ƙarshe hajji 2024. Hajji an yi shi lahiya, an ƙare lahiya. An tarbe su da kyawu, an ba su hébergement mai kyawu, an sa su motoci, kuma ga sunan ka gani kowa ya zo, kuma vol régulier ne dama, vol régulier, ko mutum na zuwa kuma yana zawa shi bai da matsala. Kana tahiya cikin lokaci, ka san ranar ta, ka san ranar dawowarka, kana zawa kuma gashi nan kaga suna layi suna ɗaukan kaya.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin abokan aiki na da suka taimaka min, ni da na shirya na gabatar nake ce muku mu huta lahiya.